Assalamu alaikum masu kallon mu da sauraron mu. Barkamu da sake kasancewa da ku a cikin shirinmu na Darasi a Hikimance. Shiri ne da ke kawo muku labarai na rayuwa masu taɓa zuciya, sannan a ƙarshe mu ɗebo darasin da ke cikin labari domin ya zama izina ga al'umma. Mu kasance tare domin kowane labari yana ɗauke da saƙon da zai iya sauya rayuwar mu. Labarin wani matashi da rayuwa ta jefa shi cikin jarabawa mai tsanani, yana fama da lalurar taɓin hankali. Ba shi da gida, ba shi da wanda ke kula da shi, yana yawo a titi cikin kunci da wahala. Mutane na wucewa ba tare da sun kula da shi ba. Wata rana wata yarinya ta gan shi, ba ta ga mahaukaci ba, ta ga mutum mai buƙatar taimako. Zuciyarta ta karye, ta ji tausayi da ƙauna ta mamaye ta har ta ce, "Shi nake so fiye da komai a duniya." Duk da cewa ita 'yar gidan masu kuɗi ce, kuma ita kaɗai iyayenta suka haifa, bata ji kunya ba, ta ɗauke shi ta kai shi, ta roƙi mahaifinta, "Abba, don Allah a taimaka masa, a yi masa magani ya warke." Mahaifinta, duk da mamaki da farko, ya yarda saboda ganin gaskiyar zuciyar 'yarsa. An kai mutumin asibiti, aka kula da shi, aka yi masa magani har Allah ya dawo masa da lafiyarsa, kamar bai taɓa larura ba. Bayan ya warke, mutumin ya cika da godiya da mamaki, ya ce, "Me zan yi wa waɗanda suka ceci rayuwata?" Sai yarinyar ta ce, "Ni dai kai nake so." Mahaifinta ya duba gaskiyar lamarin, ya ga niyyarsu mai kyau, ya kuma yarda aka yi aure. Rayuwa ta ci gaba da sauyawa cikin alheri. Allah ya albarkace su da yara, mutumin kuma ya samu nasara har ya zama mai kuɗi. Ya kuma biya mahaifin matarsa haƙƙinsa, yana rayuwa cikin godiya da tawali'u. Darasin da ke cikin wannan labarin shine, kada ka raina wanda yake cikin rauni, yau yana buƙatar ka, gobe zai iya zama dalilin ceton rayuwarka. Taimako da jin ƙai suna da lada mai yawa a wurin Allah. Idan ka taimaki wanda yake cikin ƙunci, Allah ba zai barka ba cikin buƙatarka. Rahama ga mutane ita ce hanyar samun rahamar Ubangiji. Da wannan muka kawo ƙarshen shirinmu na Darasi a Hikimance. Muna fatan ku samu darasi mai amfani a cikin wannan labari, wanda zai taimaka mana wajen inganta rayuwarmu da fahimtar juna a cikin al'umma. Kada ku manta, rayuwa makaranta ce, kuma kowane labari darasi ne. Ku kasance tare da mu a kowane lokaci domin sabbin labari masu hikima da izina. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni, Fatima Zulkifli Inuwa, daga tashar mu ta Asra 24 TV, gaskiyar zance.
A hikimance.